Akwai nasarorin da kika taɓa samu tun lokacin da kike gudanar da wannan tseren motoci?
Alhamdulillah, gaskiya, saboda kaga na samu kyaututtuka, na samu award, saboda shi wasan mota na mata yanzu, magana da nike dai a arewacin Najeriya yanzu ni ce mace ta farko da ta fara wasan mota. Kuma wurare da muka je, mun je Nasarawa, mun je Lagos, mun je Port Harcourt, mun je Jos, duka an karɓe mu kuma na samu kyaututtuka na musamman. To alhamdulillah ai.
To masu sauraron mu za su yi mamaki ganin cewa ga ki ɗaya mace, kuma ba kasafai aka samu mata suna irin waɗannan sana'o'in na tseren motoci ba. Wani irin jan hankali zaki yi wa 'yan uwanki mata, kasancewar kuna wani ikirari da ku cewa wai duk abin da namiji ya yi mace za ta yi?
Eh to alhamdulillah, ni da abin da zan ce, na bi passion ina ne, kuma na bi ra'ayina, kuma na bi abin da nake so a rayuwa, kuma abin da na taso na ga ana yi, wanda yake idan ka duba ba wai ya saba ma addini ba ne ko kuma a ce wani ya saba ma culture mu. To ni kirarin da nake, idan har akwai mata can masu wannan ra'ayoyi, ni ƙofa ta a buɗe take in koya ma mata su shigo. Ya zan ni ba na son ya zan ni kaɗai ce mace mai wasa da mota. Ina son ya zan idan aka kira maza 10, za a samu akalla mata takwas waɗanda ke wasan mota.
To a har yanzu ina tallata miki ɗaya daga cikin ma'aikaciyarmu na gidan rediyon Nagari FM da ke garin birnin Kebbi. Fatar za ki samu lokaci domin ki ziyarci wannan gidan rediyon, in haɗa ki da Habiba Ahmad Liman, mace ce ita ma, domin ki koya mata wannan ɗarin motocin.
Insha Allah, insha Allah zan zo. Kawai ku turo mini.